بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ne 4 ko 5 ga watan Jumada al'ula.
Na'am.
Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46 da 47, wanda kuma shine 26 ga watan Oktoba 2025. Ga mu a wannan masallaci na bakin garkar Honorable Ibrahim Dasuki Haske mai babban suna.
Na'am.
A da an ce Ibrahim Dasuki ya sai mu ɗauka sarkin musulmi. Mun haɗu wannan masallaci ne domin gabatar da muhabara mai taken Hausa Fulani tsintsiya maɗaurinki ɗaya, wanda lokacin da mun ka shirya wannan, na ɗau waya na kira Honorable, ni ce masa muna son mu zo masallacinka na gidanka mu gabatar da wannan muhabara. Ya nuna farin cikinsa da murnarsa da jin daɗi cewa za mu zo wannan masallaci domin gabatar da wannan muhabara. Kuma nan take mun kai ƙoƙarin communication da malamai waɗanda suke duka 'yan makarantarmu ne na Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am.
Kuma alhamdulillah kaga sun zo, kuma duka an ba da contribution, duk da akwai sauran wasu waɗanda su samu damar cewa komai ba saboda yawa, kuma ga dai yana yi. Wannan sai ya sa dai sai mu ce mun gode ma Allah. Wannan maudu'i da jinsa wato ya karantar da abin da ake nuhi. Dama yu'raful kitabu min unwanihi.
Na'am.
Ana sanin littafi ta hanyar unwaninsa. Ana gane topic ta hanyar unwani, heading. So da an ce ka samu heading, to shi zai karantar da abin da ke ciki. So wannan maudu'i na Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ya karantar da duk abin da ke ciki. Saboda haka malamai, Allah saka muku da alkhairi. Abin da nake so in ƙara a nan shine, idan an ka ce Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, menene maɗaurin? Alhamdulillah. Kaga kenan an gano kenan ko?
Na'am.
Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Menene maɗaurin waɗannan Hausawa da Fulani? Kalimar shahada. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine maɗaurin da ya haɗe Bahaushe, ya haɗe Bafulatani guri ɗaya, suka zama abu ɗaya, suka zama ba wani bambanci, saboda kalimar su ta shahada ɗaya ce. Dukkaninsu kalimar la ilaha illallah ita ce kalimar su. Dukkaninsu Alƙur'ani shine littafinsu. Bahaushe bai da littafin da ya wuce mai Alƙur'ani. Bafulatani bai da littafin da ya wuce masa Alƙur'ani. Bahaushe ba littafin da ya wuce masa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Bafulatani haka. Ba abin da ya wuce masa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na'am. Alƙiblar Bahaushe ɗakin Ka'aba. Alƙiblar Bafulatani ɗakin Ka'aba. Manzon Bahaushe Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Bafulatani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. To idan ya zama wannan ita ce tsintsiya, ita ce maɗaurin mu gaba ɗayan mu, wadda ta haɗe mu guri ɗaya, ya kamata wasu jahilai su zo su yi muna huɗuba shaiɗannu?
A'a.
Kuma har ta yi tasiri cikin zukatanmu har mu karɓi wannan huɗuba ta jahilai, mu da ke da kalimar shahada. Ɗazu ne ni ji wani malami ya kawo mana wata aya da ke cikin suratul Ali Imran. Wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Allah madaukakin sarki yake cewa wa kaifa takfurun, don me za ku kafirce ku kama kira ga kabilanci maimakon ku kira zuwa ga kalimar shahada, maimakon ku kira zuwa a haɗa kai zuwa ga littafin Allah da sunnan manzo Allah, sai ku kama kira kowa kira zuwa kabilarsa? Wannan kafirci ne. Shi akan dalilin haka ne fa wannan aya ta sauko fa akan masu kira zuwa kabilancin nan, masu yekuwa akan kabilancin nan. Allah ce don me za ku yi kafirci? Wa kaifa takfurun, don me za ku kafirce? Wa antum tutla alaikum ayatullah, ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasulu, kuma ga manzo Allah cikin ku. Ayoyin Bahaushe Qur'ani, manzon Bahaushe hadisan manzo Allah, shi ma Bafulatani ayoyin da ake karanta masa Alqur'ani. Ko kun taba jin an karanta ma Bahaushe aya wadda babu ta cikin Qur'anin da aka karanta ma Bafulatani? Duka ayoyin mu ɗaya ne, duka hadisan mu ɗaya ne. To don me wasu shaidannu za su zo su raba ku da waɗannan ayoyin, su raba ku da waɗannan hadisan?
Kuna ganin kabilan ku ta yi muku addini ne? Kuna ganin kabilan ku ta yi muku wa'annan ayoyin, ta yi muku wa'annan hadisan ne? Wa kaifa takfurun wa fikum wa antum tutla alaikum ayatu
Ayatullahi, ayatullahi wa fikum.
Wa fikum rasulu, ga manzo Allah cikin ku. Sai Allah ce wa man yatasim billah, duk wanda ya riƙe Allah, ya san abun da Allah ya ce haramun ne yekuwa akan kabilanci, ya san da cewa musulmi innamal mu'minuna ikhwa, musulmai yan uwan juna ne, ya san da cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, ya riƙe wannan yan uwantaka ta addinin musulunci da ta wuce kowace dan uwantaka, ya riƙe wannan yan uwantaka wadda Allah yake a riƙe da ita, wa man ya'tasim billah, to faqad hudiya ila siratin mustaqim, wannan an shirya da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Wanda ba haka ba fa, shi kuma ya bace kenan. Shine mafhumul mukhalafa. Kenan wanda ke yekuwa yanzu mu Hausawa zalla ne, wallahi ƙarya kake yi. Shi wai Hausawa zalla ya za a ya ina ma Bahaushin zalla yake, ina yake don Allah? Ni ina mamaki har wani ya ce wai shi ba ce. Kuma in ka ga masu wannan yekuwar fa, masu cewa su Hausawa zalla ne, in ka kalle su zaka gane ba ko Hausawan na ba fa. Shin ina za ka zama Bahaushe tsantsa? Sama da shekara 200, 300 Bahaushe yana haɗe da ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya, ana haɗe guri ɗaya, ana auratayya sama da shekara 300, 400, 500 ana haɗe wuri ɗaya da ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya. Yanzu cikin shiyar nan, muna cikin shiyar Minanata a hali yanzu.
Na'am.
Cikin shiyar Minanata nan, na rantse da Allah akwai Dakkarawa da yawa cikin nan, amma gaba ɗaya sun saje sun zama Hausawa. In ka je cikin Tudu Wada, akwai Kambarawa sun zama Hausawa, akwai Buzaye sun zama Hausawa, akwai Zabarmawa sun zama Hausa. To balanta Bafulatani da dama already abu ɗaya ne da Bahaushe, an zama ɗaya.
Na'am.
Sarka yanzu in ka ce baka yadda da Hausa Fulani ba, to kila sai ka ce ka yadda da Hausa Yoruba, Hausa Igbo, Hausa Nufe, Hausa Zabarmawa, Hausa
Karawa.
Na tabbatar da dole ne, don tabbas dole Bahaushe yanzu in ka ce za ka fidda wanda za ka ƙidaya, wanda za ka ƙidaya daga reshi zuwa ga kakanai na biyar, duk a ƙidaya ɓangare uwa da ɓangare uba, a ƙidaya su a ce gaba ɗayansu Hausawa ne, ƙarya kake, wallahi ba ka samu ne. Ko uku ma ka ji wani ya ce ko uku, ba ma biyar ba, uku a same su wajen mamarsa, wajen mahaifiyarsa, wajen babansa, biyar gaba ɗayansu duka Hausawa ne. Badakare bai shigo ba, Banuhe bai shigo ba, Bacife bai shigo ba, aje ma Hulani tuna kake su makiyan kara, aje su wa'annan kadai a kidaya, wallahi ba a samu, ba a samu. Saboda ba magana Hausa zalla, ba magana Fulatanci zalla, Hausa Fulani tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ina fata an gano nan. Kuma tsaya ku jiya, ai cikin wannan ayoyin ai wani ya karanta muna ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoron Allah. Allah ce wala tamutunna, kar ku kuskura mutuwa ta same ku, illa wa antum muslimun, face kuna musulmai. Don Allah, Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum fulatiyuna?
A'a.
Wai kar ka mutu sai kana Bafulatani, wa Bafulatani? Ko wala tamutunna illa wa antum hausawiyuna?
A'a.
Kar ku mutu kai sai kana Bahaushe. Allah ya ce haka ne?
A'a.
Ko wala tamutunna illa wa antum kilela, Dakarawa. Akwai inda Allah ya ce haka? Allah ya ce ku zama Dakarawa ko ku zama Hausawa ko ku zama Fulani ko ku zama, Allah ya ce haka? A abinda Allah ya ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Je gaba.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Bagobiri mutum ne, Bahulatani mutum ne, Bare mutum ne, Bagimma mutum ne, Badakare mutum ne, Banuhe mutum ne, Bazabarme mutum ne, Buzu ma mutum ne, kai hadda Babarbare mutum na.
Na'am.
Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Mu muka halice ku daga namiji da mace. Dukan min zakarin wa unsa, dukkaninku kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkaninku daga Adam ne, shi kuma Adam daga turɗa ne. Dukkaninku babu in ka ga Bahulatani to kakansa Annabi Adam.
Na'am.
In ka ga Bagobiri kakansa Annabi Adam. Dukanmu min Adam wa Adam min turab, shi ko Annabi Adam daga turɗa ne, daga turɗa ne. Kai da don aka yoka daga turɗa, kai na annan kana kasu, kana wani tinkaho, wai kai Hausa zalla, wai kai Bahulatani, wai kai Batoronke, wa Batoronke? Kai wallahi dukkaninmu abu ɗaya ne, daga turɗa muke. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah shi ya fi ku a gaban Allah. Idan Badakare ya hika tsoron Allah, wallahi ya hika, ko da Batoranke kake, ko da Balarabe kake, ko Balarabe kake. Na rantse da Allah muna tare da Dakkarawan da muna zuwa wa'azi tare da su, wallahi wallahi sun yi muna babban Balarabe Baƙuraishe, ɗan uwa Annabi Muhammadu, Balarabe Baƙuraishe, wannan Badakkaren ya yi muna su. Ko ba ku sani ba? Abu Jahal ba Balarabe na ba? Abu Lahab ba Balarabe ne ba? To wa'annan da Larabawa ne, ƴan uwan manzo Allah na ma a kabila, amma suka yaƙi manzo Allah. Yanzu muka samu Badakare mai wa'azi, don Allah bai himuna wancan ba? To me zaka ɗauka kana fafutuka kawai akan kabila don kana jahili? Kana fafutuka wai kai kabila zaka karewa don kana shirgegen shaidani.
Na'am.
A wannan shaidana ce kawai ake yi muna.
Gaskiya.
Na rantse da Allah, wanda duk ya karɓi kalimar shahada duk ɗaya ne gare mu. Wanda kuma bai karɓi kalimar shahada ba, ko Balarabe na, wallahi ba mu ba shi. Ko da ɗan uwan manzo Allah na, in bai karɓi musulunci ba, wallahi wanda ya karɓi musulunci ko ci kabila hito ya yi mun shi. Wannan shine hakikanin gaskiya. Kuma baka zama musulmin gaskiya wallahi sai ka yi da wannan. Irin wannan hudubar da suke fitowa suna faɗa a hali yanzu, sama da shekara 4 yanzu suna faɗin wa'annan hudubobin, sama da shekara 4 mun ta kira ga gwamnati a ɗauki mataki akan wa'annan mutanen. In ba haka ba za su ruguza mu ne, za su ruguza arewacin Najeriya ne. An ƙyale su sama da shekara 4 suna fitowa suna cewa Bahaushe, Bahaushe, Bahaushe musulmi, Bahaushe Kirista, Bahaushe Bamaguje, duk abu ɗaya ne. Saboda duk su zo su haɗa kansu guri ɗaya, da Bamaguje da Kirista da wane ne, in dai Bahaushe ne, duk su haɗa kansu guri ɗaya. Amma su matsalar su kawai wanda abba Hulatani ba su yarda da shi ba, su kawai Hausawa zalla suke so. Muna gaya musu wannan suna ruguza arewacin Najeriya ne. Kuma ka san filan da aka shirya, dama tsarin da aka shirya, wato an riga an leƙo an gano ƙasar Hausa, ƙasar Hausa waɗanda an riƙe da tutar malantaka su ne Fulani. Tun lokacin kamin Shehu Usman ya zo ƙasar nan, ba wai yanzu ne ba, don ana wasu wawa in sun ji muna wannan maganar sai su ɗauka cewa wai mun ce Shehu Usman shi ya zo da musulunci a ƙasar nan. Shehu Usman ba shi ya zo da musulunci a ƙasar nan ba. Ko da Shehu Usman ya zo ya iski ƙasar nan da musuluncinta, amma dai ya jaddada musulunci, ya jaddada, ya jaddada musulunci. So amma abin da ke faruwa a nan shine, tun kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, waɗanda sun kai suna da musulunci da malantaka da ilimin addinin musulunci su ne Fulani.
Na'am.
Ina lokacin kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, waɗanda adda malantaka arewacin Najeriya gaba ɗaya ɓangarori ne guda biyu, garuruwa ne guda biyu. Borno su yi suna da malantaka a wannan lokacin, ina fata an gane wannan. Katsina sun yi suna da malanta a wannan lokacin. To a nan abin da ya shafi wannan ɓangaren Katsina, mafi yawan waɗanda suka shahara a wannan lokacin Fulani ne. Kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, ina mai Adiyatul Mudi, mai Adiyatul Mudi Abdullahi Thiqa, wanda ya rubuta baiti sama da 1500, Abdullahi Thiqa Alfulati, Kamin Shehu Usman Dan Fodio ya zo ya rayu, littafi ne na har yanzu ana karantawa. Ina wannan Abdullahi Musini, ina Aliyu Jabbo, duka kamin Shehu Usman Dan Fodio ya zo suka yi, kuma suka rubuta littafai, har yanzu muna amfani da wa'annan littafan. So sai aka leko wannan ɓangare, aka gano, aka ga kuma har yanzu ana tafiya har yanzu haka. To bari a ruguza a ce Bafulatani gaba ɗaya ɗan ta'adda ne. Da an ce Bafulatani ɗan ta'adda ne, an ruguza dukkan wasu malaman Fulani a wannan ƙasar gaba ɗaya, an ruguza addinin Musulunci gaba ɗaya. To shi yasa sai suka fito da cewa duka Fulani gaba ɗaya ƴan ta'adda ne, har suka fito da cewa kai, ba ma Fulani ba, har shi Shehu Usman Dan Fodio ɗan ta'adda ne, Abdullahi Gwandu ɗan ta'adda ne, Amirul Mu'minin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello shi ma haka ne, su Sardauna haka ne. Wa'annan su ne arewacin Najeriya fa, su ne arewacin Najeriya fa. So da an ruguza su, an ruguza arewacin Najeriya gaba ɗaya. Su Shehu Shagari shine shugaban ƙasa na farko na arewacin Najeriya, shugaban ƙasa na farko na lokacin samun 'yancin ƙasar Najeriya. Duka aka zo aka rede gaba ɗaya, duk Fulani ne ƴan ta'adda ne. Me kuke tsammani? Me ake so a yi? Son ake a ruguza arewacin Najeriya, so ake a ruguza addinin Musulunci gaba ɗaya. To shine wa'annan jahilan suka ɗauko kwangila daga maƙiya Allah, aka zo ana yaɗawa. Da aka zo ana yaɗawa, sai wasu jahilai su koyar da san tarihi ba, sai suka yadda da wannan, suka ce a jihadin Shehu Usman Dan Fodio ma ai jihadi ne na Fulani, daular Usmaniya ba ta Hausawa ce ba, ta Fulani ce. Ka taɓa jin an ce kabila ɗaya ta yi daula a kuma ƙasar da ta haɗe kabilu da yawa? Ƙasar Hausa kabilu ne da dama suka haɗe ta, a ce kabila ɗaya ta zo ta yi daula ita kaɗai? Ƙarya ta wallah. Ai kamin Shehu Usman Dan Fodio ya zo, ai akwai yaƙi tsakanin wa'annan daulolin. Daular Gobir tana yaƙi da ta Zamfara, tana yaƙi da ta Doso, tana yaƙi da ta Kangiwa, Arawa suna yaƙi da Birnin Kebbi, suna yaƙi da Gimbanawa, haka can duk suna yaƙi yaƙi wa junansu. Amma saboda yaƙin ba na Allah na ba, na kabilanci ne, ba wanda ya ci nasara har yau. Dukkaninsu ba wanda ya samu nasara, ya ci nasara ya. Amma da Shehu Usman Dan Fodio ya zo, ya haɗa kabilun guri ɗaya, da ya haɗe su guri ɗaya, ya ce to yaƙin Musulunci za a yi, wanda an musulmi yana na musulmi a cigaba da zama ta da lafiya lau, wanda bai yadda ba, ko da ya ce musulmi ne, ya ce zai yaƙe mu, mu kare kanmu. Wanda bai yadda, ya yadda da ba musulmi, ya yadda musulmi ne ba zai yaƙe mu ba, ko kuma zai kama mu waje yaƙin, shikenan musulmi ne, ya ƙyale shi. Ba a ci nasara ba? Sai aka bi haka, sai aka ci nasara, saboda kabilun duka sun haɗu, ba kabila ɗaya ce ba. Saboda ka Turawa suka yi tunanin nan, suka ce a yaɗa cewa yaƙin nan na abin ga Fulani ne zalla. Sai a zo aka ce daular Fulani. Ƙaryata, ba daular Fulani ce ba, daular kowa da kowa ne. Qaba'ilul Islami fina fatoroɓe hayyuna Fulaniyuna Hausiyuna kul majma ala nasri dinillahi kana tajammu'u. Kabilolinmu da muka haɗu waje wannan jihadin ba kabila ɗaya ne ba, in ji Abdullahi Gwandu. Qaba'ilul Islami fina fatoroɓe hayyuna, akwai Toronkawa, akwai Fulaniyuna, Fulani wa'anda aka iske wannan ƙasar, ke Usman ya iske wannan ƙasar, da ma wa'anda ya tau tare da su da wasu. Yace Hausiyuna, sannan akwai Hausawanmu. Yace kai wa fina man siwahum min qaba'ila jumi'at, akwai wasu ma daban-daban cikin kabilu aka haɗe guri ɗaya aka yi aiki. Akwai Zabarmawa, akwai Buzaye, akwai Nufawa, akwai kabilu daban-daban dai aka haɗe gaba ɗaya, aka zo aka yi jihadi don aka tabbatar da addinin Musulunci. Saboda ba kabila Fulani ce ba, kabila Hausawa ce, a ba daular Fulani ce ba, daular Hausawa ce, daular Fulani ne, daular dukkan kabilun arewacin Najeriya ne gaba ɗaya. Ina fata an gano nan. Saboda wa'annan jahilan da suka zo da wannan fikirar, suka kama yaɗa ta sama da shekara 4 yanzu suna yaɗa ta, kuma ana ji. Maimako a taka musu birki tu wannan lokacin, sai ka ƙyale su. To har yanzu har sun fara ƙarfin da suke fitowa su yi ƙungiyoyi, har su nemi a musu rijista ga gwamnatin tarayya. Kuma wannan ƙungiyoyin ba su da wani hadaf, ba su da wani hadaf in ba haɗa faɗa tsakanin ƙabilunmu na arewacin Najeriya ba. Ba su da wata manufa in ba ruguza mu ba. Kuma wayanda ke ɗauke da nauyinsu kahirai ne, kahirai ne, ba musulmai ne ba. Su ne ke ɗauke da nauyinsu. Ka sa abin da ke babban matsalar musamman arewacin Najeriya, in dai ka san in dai ana baka kuɗi, wallahi komai zaka iya yi. Musamman muna da wayanda a hakan da yawa, in dai kana ana samun kuɗi ga wannan harakar, to wallahi ko menene ma zaka yi. Yanzu ne muka ji Malam Suleiman yana faɗi nan, ya ce to idan aka ce za a yaƙi tsakanin Bahaushe da Bafulatani, to shikenan Kai mamarka Bafulatani ne, babanka Bahaushe, ko kuma a'a, babanka Bafulatani ne, mamarka Bahausa. To yanzu wa za ka yaƙa cikinsu?
Ko ɗaya.
Za ka yaƙi babanka ko ƙannen babanka ko yannensu, ko za ka dawo ka yaƙi mamarka da ƙannenta da ƴan uwanta? Wa za ka yi? To in ba da jahilci ba da kuma neman duniya, wa ma ya iya haɗa wannan fitinar? Wa iya haɗa ta, alhali Allah ya haɗa su guri ɗaya? Kamar yadda ni faɗa sama da shekara 2 zuwa shekara 3, ni ce tun sadda Allah ya yi duniya, a tarihin da ake karantawa, Allah bai haɗa ƙabilu guri ɗaya ba suka za abu ɗaya ba kamar yadda Allah ya haɗa tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Idan ka fi da Almuhajiruna wal Ansaru, kai da Al'ausu da Alkhazaraju, ƙabilu ne Al'ausu da Khazaraju, amma Allah ya haɗa su guri ɗaya saboda zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan su ne wa'annan ayoyin suka sauko: wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin, ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'annan ayoyin da ke cikin suratul Ali Imran duk akan su ne Allah ya sauko da wannan ayar, cewa Allah ya haɗa kanku guri ɗaya, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. To Allah ya haɗa ku guri ɗaya, ku riƙe wannan. Me ya haɗa ku? Kalimar shahada, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ta haɗa mu. Wallahi duk inda ka fito kana kalimar shahada, dan uwan mu kake 100%. Bal mun ma fi yadda da kai bisa ga kabilar mu da bai yadda da kalimar shahada ba. Dukkan iyaka dai ka ce ni Bafulatani ne ko, wallahi Bafulatani da bai yadda da kalimar shahada ba, na rantse da Allah, na rantse da Allah, na hi son Badakkarin da ya yadda da kalimar shahada, na hi so ne.
Allahu akbar.
Balanta Bahaushe da dan uwana, ko Badakkare dan uwana na da cikin su aka haife ni, duk yan uwana ne.
Na'am.
Ina fata an gane wannan, yan uwana ne. Saboda ban taba tunanin cewa akwai wani wanda zan fifita akan wanda ya faɗi kalmar shahada ba. In ka ji haka a matsayin ka, gyara aqidar ka, wallahi ba musulmi gaskiya kake ba. In dai kana jin wani saboda kabilarsa baka so ne, amma saboda wani shi kuma saboda yana kabilar ka kana so ne ko da bai da kalimar shahada, to wallahi ka gyara musuluncinka, gyara aqidarka. Kuma wannan fitinar, ina tabbata muku, kila ku dai da annan cikin birni ba ku san da matsalar ba ne wasu, ko da ke kuna ganin yan gudu hijiran suna shigowa, amma dai ƙauyuka fitinar nan tana tafiya. Wa'annan mutanen da muke kiran gwamnati tun ba yau ba a ɗauki mataki a kansu, 'yan Hausawa zalla, ƙungiyar Hausawa zalla da muka sa sunan ƙungiyar shaidannu zalla, ƙungiyar jahilai zalla, wa'annan mutanen cikinsu an samu suna shiga ƙauyuka suna ta'addanci da sunan cewa su Hausawa zalla ne. Suna nan suna shiga ƙauyuka. Duk gwamnan da yake zai ɗauki 'yan sa kai, sai su yi ƙoƙarin sun saka members su a cikin wannan sa kai. Kuma da an ɗauke su, su ba maganar wai ɗan bandi suke nema ba, maganar Bafulatani suke nema su kashe, sawa'un ya yi ta'addancin ko bai ta'addanci ba. Shi na annan suna ta yi. Kuma bari in gaya muku, yan bandits, yan bandit maƙiyin kowa ne, ba maƙiyin Bahaushe ba ne, ba maƙiyin Badakare ba ne, ba maƙiyin Nufawa ne ba. Yan bandits macuta ne, maciya amanar ƙasa, macuta kowa ne ma. Kai, yan bandits sun fi cuta ma Fulani fiye da kowa, sun fi cuta ma Fulani fiye da kowa. Me yasa? Ai tun asali ba a ma ce musu barayin mutane, barayin shanu ake ce musu. In ka ce ma an ka ce ma barayin shanu, yau a ce dan bandits ya zo ya sallama ma gidanka, matsayinka na Bafulatani, ka gadi dabbobin nan daga kaka wa kakanni, ba abin da kan mallaka duniya in ba dabbobin nan ba. Su ne abincinka, su ne abin shanka, su ne komi naka. Baka iya noma ba, baka iya kiyo ba, baka iya sana'a ba, baka iya kawai ba. Yau ya zo ya ƙwace ma dabbobin gaba ɗaya, kisan kai na faye ma, ko bai kashe ka ba, ya kashe ka. Yanzu kana ma'aikaci, ga iyali ka tara, sai yau a zo a kore ka daga wannan aikin totally, ba gratuity, ba pension, baka iya sana'ar komai ba. An kashe ka ko ba kashe ka ba? Yau kana ɗan kasuwa, kana ɗan kasuwa, ɗaya rana a zo duk a ƙwace jarinka da kan mallaka gaba ɗaya, baka iya wata sana'a bai.
Shine sun ka riƙa wa Fulani mu ba. Shine abin da suka wa Fulani mu kenan. So don Allah, Bafulatani na da maki kamar ɗan bandits? Bafulatani bai da maki wanda ya kai masa ɗan bandits. Sarkan 'yan bandits su ne makiyan Fulanin da suka cuta ma Fulani fiye da kowa ma. To amma a hakan kuma idan gwamnoni za su ɗauki 'yan sa kai, wa'annan 'yan Hausawa zalla ɗin nan suna da membobinsu da suke ta sawa a ciki, sai su je iyakarsu kawai kashin Fulani, iyakarsu kawai Fulani. Wato cikin satin nan ababen, wato duk lokacin da muka yi wannan muhadara ina gaya muku abubuwan da ke faruwa cikin sati, don ina da contact da zan iya saduwa da ababen da ke faruwa wanda mafiya mutane ba sa da su. Yanzu sati 2 da suka wuce kun ji abun da Kiristoci suka yi, suka tashi daga wannan ƙasar Najeriya suka je Amerika, suka gaya ma Amerika cewa ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya. Ana kashe Kiristoci, saboda haka Kiristoci ake kashewa arewacin Najeriya. Don Allah, wanda a arewacin Najeriya ka gaya mai wannan, in dai ba kidahumi na ba, yana yadda? Kiristoci ake kashewa ko musulmai? Musulmai ake kashewa ko?
Na'am.
To amma ka je aka gaya ma America Kiristoci ake kashewa. Wato duk wutan nan da suke kunna muna cikin gida, suna ganin har yanzu tana delay din ci, saboda ka bari su sake koma can kuma su hazo wata kuma. Sai suka je can kuma suka ce wai ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya. Wanda idan aka kashe Bahaushe, musulmi aka kashe. Idan aka kashe Bafulatani, musulmi aka kashe. In dan bandit ya kashe, musulmi ya kashe. Idan dan sa kai ya kashe, musulmi ya kashe. Amma duka ba a ga wannan ba, sai aka dawo ana cewa wai ana kashe Kiristoci. Duka bai wuce sati 2 suka je suka yi wannan bayani ba ko? Kun ji shi ko?
Na'am.
Wata wuta aka kunna a wannan guri. To nan ne kuma sai aka dawo suko yan Hausawa zalla suku sai suka ce yan bandits Hausawa suke kashewa. Yan bandits Hausawa suke kashewa. Dole yan bandits Hausawa suke kashewa. Yan bandits akwai wata kabila da suka bari? Sun bar Fulani?
A'a.
Sun bar Nufawa? Sun bar Dakarawa?
A'a.
Sun bar Acifawa? Sun bar Zabarmawa? Kai har da Ibon da ke arewacin Najeriya ba su bari ba. Inyamurai ba su bari ba. Yarbawa ba su bari ba. Kai duk wanda arewacin Najeriya dan bandits bai bashi ba. To shekaran jiya nan, shekaran jiya nan Tureta, jiya maka jiya Tureta, wani ya kira ni ya ce mini don Allah, don Allah, ana samun gida a cikin Sokoto na haya ko na sayarwa? Shi dai wallahi zai baro shi. Nace lafiya? Ya ce wallahi ƴan bandits kullum zuwa suke suna addaba su, sun dai ƙwace musu shanu. Bafulatani ne, sun ƙwace musu shanu gaba ɗaya, sun ƙwace musu shanu gaba ɗaya. Sannan kuma sun kwashe su, sun ɗauka sun je da su can. Yake ni kaina kusan sati na 2 ga hannunsu, sai da aka biya kuɗi kusan miliyan 1.500,000, ni kadai, banda ƴan uwana, kowa sai da ya bar nashi sannan aka sako mu. Fulani ne nan Tureta, garin ku sakatare. Fulani ne. Duka ƴan bandit sun addabe su. To yanzu kana da damar ka ɗauka ce muna wai ƴan bandit wai Hausawa suke kashewa ba da Fulani ba. Sai ya ce kuma idan ƴan bandit suka yi barnar, sanda ƴan bandit na barnar kowa lahewa ya kai, sai sun gama yi musu barna, sun kwashe musu dabbobi, ba su isa su kawo ƙara ba, ko sun kawo ƙara ba abin da za a yi musu. Sannan bayan sun wuce kuma ƴan sa kai su ko su je su rinka kama su suna kashewa. Bayan ƴan bandit sun ƙare talauta su, sun ƙwace musu dukiya sun tafi, su ko ƴan sa kai su bi su rugage su iske ka har cikin gida a kamo ka, ko an san baka da makami, an san ba ɗan bandit yake ba, a zo a kwantar da kai a yanka. Ba a basu da matsalar ƴan bandits ba, kuma shikenan kuma a zo a kashe su. Abin da ke faruwa kenan. Shekaran jiya nan bai wuce sati 1 zuwa sati 2 ba, ‘ya'yanmu daga nan Riba, don ‘ya'yanmu ne, ɗaya daga cikinsu wanda ababba cikinsu ɗana ne. In ni ce ɗana na ciki bai yi ƙarya ba, domin ni ni saki nono baba ne ya kama. Kaga ɗana ne, baba ne da ya haife shi. Da wanda shi kuma ɗa ne ga ƙaunar mahaifiyata da sauransu, suna zuwa Bani, Bani waccan ta abun nan ta Kwara, Kwara ce ko Bani, Ilori, Ilori, Ilorin ita a Kwara ko?
Na'am.
Ita ce. Suna zuwa can, akwai inda ake haƙon zinari can Bani. Suna zuwa can waje haƙon zinari nan suna nemowa su dawo ma iyayensu. Sun kai yaro guda takwas. Da za su dawowa sai suka kamo hanya da mashin mashin za su dawo Riba, za su dawo gida kenan. Sun iso cikin Neja, cikin yan ƙauyukan nan wajen su Babban Rame ko Saho Rame, sun kasa ganewa, amma dai tsakanin Babban Rame, Saho Rame, tsakaninsu bayan magariba, tsakanin magariba da isha, yan sa kai suka tare su nan wannan gurin. Su mutum bakwai ne ko takwas, na manta. Suka tare su, suka tsare su, kai ƙarshe suka kai su cikin ɗaki suka ruhe, suka hana musu hutowa. Sun gaya musu duk ga inda suke, ga inda za su je, kuma akwai ga wayoyi, in suna buƙatar su kira can gida su tambaye su, a kira ƴan uwa a ji mi a matsalar su. Suka kiya, suka caje su, suna da ƴan kuɗin da suka yororo don su kawo ma iyayensu, suka ƙwace duka, sama da kusan 400,000 suka ƙwace. Wannan in kace musu ƴan bandit, mi a bambance su da ƴan bandit su? Suka ƙwace. Ba sun ƙwace fa, suka bar su nan sai ƙarhe 2 na dare sai suka zo suka ce to kowa fanshi kai ne, kowa fanshi kai ne wai. Suka ce to ai wa'anda za mu, abin da za mu fanshi kanmu da shi yana can kun amshi. Suka ce to a bari babban su ya zo, wanda ya amshi kuɗin. Babban ya zo, su aka kira shi ya zo. Yana zuwa shikenan sai ya ce to shikenan duk kowa ɗebe mai tufafinsa. Suka ɗebe musu kayan, suka kama duka, suka kama aza su bisa mashin za su je su kashe. Duk wanda ka ce hau mashin ya kiya, don dama da kaji ɗan sa ka ya ce hau mashin, zuwa za a kashe. Sun ka ce su aza bisa mashin sau ɗaya ya kiya, da ɗaya ya kiya suka mirɗe mai wuya, suka take shi sai da ya suma. Sannan suka ɗauke suka aza bisa mashin. To shi ɗan nawa, ina jin kun san shi kai Malam Rayafi, don ya zauna nan in ya Abakar. Ya zauna, na kawo shi na har ya makaranta ya ƙare, har ina magana ma in samu mai admission a jami'a. Ɗaya shi abba cikinsu. Da ya ga ana musu wannan, da ya ga ana musu haka, ya san tabbas kashe su za a yi. Allah ba shi nasara, an ɗaure mai huska ba, ya cire. Yana cirewa sai hau daji da gudu. Da ya sheƙa ya shiga cikin daji, suka bi shi, suka bi shi, ba su iya cin mai ba. Suka dawo, suka ce to tun da ya gudu yanzu, wallahi duk abin da suka yi zai tashi. In dai suka yi da kashe waɗanga, to wancan zai kai labari. Da niyyar su su kashe su gaba ɗaya su kwashe mashin mashin ɗin nan. To shine sai suka sallami waɗanga, suka ba su mashin mashin ɗinsu, amma suka riƙe kuɗi. Na kira Kontagora, aka je aka bincika wani wuri ne wurin yake. An gano mana wurin, ba zan faɗe shi ba, an gano mana kowane guri ne. Amma ƙarshe yaran nan dai haka Allah tsallakar da su sa'ad da suka samu wannan ɗayan ya gudu. Suka ga lalle in suka kashe su to labarin zai canza. Saboda sai suka dawo. Amma kuɗi har yanzu na can ga hannunsu wa. Ba su bayar ba, har yanzu yana can ga hannunsu. So irin waɗannan abubuwan muna da tarin tarin su abin da ke faruwa. Abin da ƴan bandits ke yi ma Bahaushe sun wa Bafulatani 100 nasa. Abin da ƴan bandits ke, ƴan bandits duk ƙabilu arewacin Najeriya suna, saboda ka juya shi a ce suna wa Hausawa, ta'addanci ne da waɗancan ke yi na cewa wai ana kashe Kiristoci a arewacin Najeriya. Ba gaskiya ce ba. Saboda kiran da muke kira ga gwamnati, kiran da muke kira ga gwamnati, ƴan bandit ƴan ta'adda ne, a ɗauki mataki a kansu. Ƴan ƙungiya Hausawa zalla ƴan ta'adda ne. Muna da rahoto daga security report, sun shigo da makamai ƙasar nan. Niyyarsu yadda ake kashe-kashe na ƙauyuka a fara yi ne cikin birane. Za su ci gaba da biyar malaman addini cikin birane suna kashewa. To daga nan fitina za ta hantsama. In ta hantsama shi kenan, ka je ka kashe ɗan uwanka baka san laihin da ya yi maka ba. Ka san manzo Allah ya faɗi wannan zamanin ko? Inda wanda ya kashe bai san, wanda aka kashe bai san laifin da ya yi ba. Wanda ya kashe shi ma bai san laifin da aka masa ba. To idan haka ake so arewacin Najeriya ta zama. Za mu zama kamar Gaza. Za mu zama kamar Tutsi da Hutu.
Tutsi da Hutu. Za mu zama kamar Libya. Libya a hali yanzu, yadda iskan nan da ke bugawa yanzu, babu gwamnati Libya, babu gwamnati. 'Yan ta'adda ne riƙe da makamai, ƙungiyoyi ne riƙe da makamai. Kowace ƙungiya ta ɗau makami, saboda ba maganar gwamnati, ƙungiyoyi ne a riƙe da makamai a Libya. To kuma haka ake so arewacin Najeriya a zama, haka ake so. Saboda gwamnati, muna kira gare ki, duk wanda ya ce zai raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani, ɗan ta'adda ne, a yaƙe shi. Duk wanda ya ce ɗan bandits ne, satan mutane yake kai daji, ɗan ta'adda ne, a yaƙe shi. Duk wanda ya ce zai yi ƙoƙarin da zai amfani da ɗaukar makami don ramuwar gayya, ɗan ta'adda ne, a yaƙe shi. Gwamnati aka sani da riƙe makami, gwamnati aka sani, gwamnati ta zama gwamnati, gwamnati ta zama gwamnati, ya zama ita ce ke controlling ɗin ɓarnar da ake yi, ba bari mutane aka yi sagaga ba, kowa ɗau makami, wanda ya ƙarfi shine zai winning. Babu gwamnati kenan. A'a, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai ga sunan, a yi amfani da su wajen kawo mana zaman lafiya. Dama an ɗauke su ne don su kare mu, su kare muna mutuncinmu, su kare muna addininmu, su kare muna dukiyarmu. To idan ya zama gwamnati ba ta iya ɗaukar mataki, duk wanda ya zo ɗan ta'adda, Boko Haramu haka suka fara, haka suka fara. Sheikh Malam Jafar Mahmudu Adam, Allah saka mai da alkhairi, ya ta ishara, ya ta ishara a ɗauki mataki a kansu, har suka kashe shi, ba abin da an kai. Albani Zaria ya ta magana cewa 'yan Boko Haramun 'yan ta'adda ne, a ɗauki mataki a kansu, aka ki ɗaukar mataki har suka kashe shi. To duk matsala ta taso ƙarama, na rantse da Allah, mu kashe wani malami bai hana muna mu ma mu yi bayanin mu. Dole mu yi magana. 'Yan ƙungiyar Hausawa zalla 'yan ta'adda ne, tsogoron ta'addanci, makamai annan suna tarawa, yaƙi suke so a haɗa ƙasar nan. Saboda ka ɗauki mataki a kansu tun yanzu. Kaltuma la'natullahi alaiha, Kaltuma la'natullahi alaiha, yanzu haka ba ta zama Najeriya, ko za ta shigo Najeriya, za ta shigo ɓoye ne ta koma Isra'ila take. Isra'ila. Wa'yan da kake ganin suna ta sa'in sa tsakaninta da su, wa'annan su Abdullah Abdullah ɗin nan, wa'annan ƙungiyoyin da suka samu matsala tsakaninsu, dukkan su haɗe yake wuri ɗaya ne. Su raba aiki ne kawai, su raba aiki ne. Ƙoƙarin ɗaya aka yadda za a yi a kaɗa fitina tsakanin arewacin Najeriya. Kai, mu abin da muke buƙata, abin da muke buƙata, in dai kai mai kishin Bahaushe ne, mu ga kana kishin addinin ka ne, sannan mu ga kuma kana kishin arewacin Najeriya ne. Mu ga ai akwai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, akwai ƙungiyoyin arewacin Najeriya. Don Allah, wa'annan ƙungiyoyin na arewacin Najeriya, bambantawa aka yi a ce wai ƙungiyar Hausawa daban, ƙungiyar Fulani daban? Ƙungiyar kare haƙƙi, ƙungiyar 'yan arewa, matasan arewa, dottijawan arewa, Bahaushe zalla na ko da Hausawa da Fulani ne? So duk ƙungiyar da za ta keɓance kanta ta ce nata zalla ne, ƴar ta'adda ce. Ina nanata wannan. Akwai lokacin da na faɗa nake babu wata ƙungiya ta Fulani zalla. Zaka zo ana cewa ƙarya ta nika, ai ga Kautal Hore, ga Miyetti Allah, ga waye, ga waye. Akwai bambanci baunun ba'idu tsakanin su. Wayancan ƙungiya ce ta makiyaya, ba Fulani ba. A binciken da aka yi, binciken da aka yi, Fulanin da ba makiyaya ba, wayanda ma ba sa jin yaren Fulatancin, su ne adda yawa, su suka fi yawa bisa ga Fulanin da ke ko jin Fulatanci. BBC ta yi wannan binciken sama da shekara 10 da suka wuce. Fulanin da ba sa ma jin Fulatancin sun zama Hausawa an narke, su sun kafi yawa. Ka taba jin su fito suke bari su ƙungiyar su? Ka taba ji? To wa'ancan ƙungiya ne na makiyaya kawai, ƙungiyar makiyaya. Kuma ko ba Bafulatani kake ba, in makiyaya kake, kana iya shiga cikin Kautal Hore, kana iya shiga cikin Miyetti Allah. An yi sakataren Miyetti Allah da Bahaushe ma, yana ɗan Jega, Ibrahim Jega, Ibrahim Jodi, Bahaushe ne, amma ya yi sakataren Miyetti Allah a Jega. Saboda ba magana kabilanci ne ba. Wa'annan su ne na wa'anda ke magana kabilanci. Kuma binciken da an kai, ba ma Hausawan ne ba, ƙarya suke yi, ba Hausan gaskiya ne ba. Don Bahaushen gaskiya, na rantse da Allah, addini ne ya yi masa kabilancinsa. To idan ka ga mutum yana dawo cewa shi kabila ne, ba in ma Kirista kake, ka zo tare da shi, in Bamaguje kake, ka zo tare da shi, Ba musulmi na ba, ƙarya shi kai. Ba musulmi na ko kuma ba Bahaushen gaskiya ne ba. Ina fata an gane wannan. Bahaushe addinin Musulunci shine addininsa. Saboda gwamnati, ku ɗauki mataki a kansu tun yanzu. Na rantse da Allah, in ba ku ɗauki mataki a kansu ba, yadda ƙasar nan take, idan aka baka kuɗi komi kana iya yi. In dai ana samun kuɗi ga matsala, komi kana iya yi. Wallahi za su ribanci mutanen ku da yawa. Za su ribanci mutanen ku da yawa, domin suna da shubuhohin da suke amfani da su, shubuhohi wayanda suke amfani da su, wanda in ba sun samu zama da masana ba su walwale musu wayannan shubuhohin ba, kai ba za ka iya ganewa ba. Kun ga irin tattaunawa da mun kai da shugabansu na Najeriya, Abdullahi Abdullahi, a WhatsApp da mun kai da aka tura a social media, irin shubuhohin da suka ɗauko da su, na rantse da Allah, in ba wanda ya san tarihin ma ya ma aka yi daular Usmaniya ba, ya yaƙin Shehu Usman ya kasance ba, ya yaƙi ya kasance tsakanin Shehu Usman da waɗanda suka yaƙe shi, da wace kabila ma, da wace kabila suka kama ma Shehu Usman Dan Fodiyo, kai shin kabilancin ne ko addinin ne, wallahi ba za ka iyawa da su, saboda suna da shubuhohi da yawa wanda in baka da masaniya ga wannan za su iya rudar ka, su ce ma, "Oh, kai lalle ko an yaƙi kakanninmu, wallahi ko kakannin namu ai su da gaskiya, ai kaza da kaza." Sai a ruɗe ka don kana jahili, baka san addini ba, baka san tarihi ba, sai a ruɗe ka, sai ka faɗa cikin su. Gwamnati, ku ɗauki mataki akan su tun abin bai nisa ba. Shekara 4 kenan muna magana akan su. Ina fata an gane wannan. Saboda wa'annan mutanen da su da wa'annan da ke ƙoƙarin zuwa su ce wai Hausa, Kiristoci ake kashewa arewacin Najeriya, da mai cewa Hausa zalla ake kashewa arewacin Najeriya, duka fitina ce suke son su haddasa arewacin Najeriya. In dai magana bandits ce, bandits da musulmi da kahiri duk dan bandit na kashewa, da Bahaushe da Bafulatani da Banuhe da Bagobiri da Ba'are da duka dan bandit na taba. Saboda maganar cewa wata kabila ce, a su ke son kawo kabilanci, kuma dole a ɗauki mataki a kansu. Ina fatan kun gane. Gwamnati, muna kira gare ki, ki ɗauki mataki akan waɗannan mutanen tun daga wuri-wuri. Kuma manya-manyan malamanmu, ku faɗaka. Alhamdulillahi, karatun da muka yi Gagi na cewa wasiƙa zuwa ga taurarin Najeriya ta yi tasiri. Kuma alhamdulillahi, taurarin Najeriya sun karɓa, malamai sun karɓa. An yi zama na Supreme Council a Kaduna wanda ya haɗa dukkan malaman musulunci na Najeriya duka, ɓangaren Hausawa, ɓangaren Izalar Jos, Izalar Kaduna, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Kadiriya, ɗariƙar kowa da kowa, in ba wa'yan ga shawara kai na baya bayan ga yan Ƙur'aniyuna, sai kuma yan Shi'a, su kuma yan la ilaha ula wa la ilaha ula, ba musulmai ba, ba Yahudawa ba. To su daina, amma duk musulmi albarka an yi wannan taron taro da su. Kuma wannan taron da aka yi duka an fahimci ciwon mu, an fahimci matsalar mu. Saboda a yi ƙoƙari a shigo a gyara. Duk gwamnan da zai ɗauki 'yan sa kai ya yi be careful. Duk ƙabilun wannan yanki ya tabbatar da an sa tare da su, a kashe wannan wutar. Sannan kuma a ɗauki matakin da za a kira kowane ɓangare, ɓangare manoma, ɓangare makiyaya, a sulhunta. In aka sulhunta, wanda ya ƙi sulhun, mu haɗu gaba ɗaya mu yaƙe shi, mu haɗu gaba ɗaya mu yaƙe shi. Wannan shine matakin da ya kamata gwamnati ta ɗauka, kuma shine abin da malamai suka yi ittifaƙi, kuma shine abin da ya kamata dole a yarda da shi. Duk mai hankali ya yarda da wannan. Ina fata an gane wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin wannan. Malamai da suka ba mu haɗin kai, Allah haɗa mu, Allah ba mu, Allah saka muku da alkhairi. Honorable Ibrahim Dasuki Haske, Allah saka ma da alkhairi. Limaman wannan masallaci da ƴan kwamiti wannan masallaci, Allah saka muku da alkhairi da kuka ba mu wannan dama. Kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da mu da ku gaba ɗaya aljanna. Allah kawo mana zaman lafiya arewacin Najeriya. Allah ɗora, wato ya ci gaba da haɗin kan arewacin Najeriya ma gaba ɗaya da arewacin Najeriya da musulman mu gaba ɗaya, har waɗanda ba musulmai ba, waɗanda ke buƙatar zaman lafiya. Allah ka haɗa mu da ka haɗa kanun mu guri ɗaya don mu zauna lafiya tare da su. Waɗanda ba su son zaman lafiya a cikin mu, a kowace kabila, a kowane addini, Allah ka shiryar da su. In Allah baka yi niyyar shiryar su ba, Allah to kai muna magani, ka shiga tsakaninmu da su. Allah ka ba mu zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. In akwai tambayoyi za a gabatar, in babu tambayoyi kuma za mu gayyaci shi Honorable Ibrahim Dasuki domin mu ji jawabinsa na godiya, insha Allah.
الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ina son in isar da godiyata ga musamman 'yan kwamitin wannan masallaci. Akwai Imam Abubakar Shehu, akwai mataimakina Muhammadu Bello Bawa Baraden Minannata, sannan akwai mu'azzin Ahmadu Rufa'i Haske da na'ibi Usama Adamu Ahmad. Saboda tun sadda muka samu wannan bayani daga Profesa Abubakar Riba, na sanar da su, kuma suka yi na'am, suka ba mu goyon baya, aka ci gaba da sanarwa na cewa za a yi wannan taro a yau ko kuma wa'azi a yau. To cikin ikon Allah ga shi an yi kuma an zo ƙarshe. Muna godiya gare su da kuma muna godiya ga Allah. Sannan na biyu, muna godiya ga shi Profesa da tawagarsa da wannan ɗawainiya da suka zo da ita ta yaƙi da jaddada addinin Allah. Ina son in gaya ma Profesa, gada a ji tsoro na kowa, kuma gada a ja da baya. Haƙiƙa wannan al'amari da aka hito da shi, wallahi, wallahi, al'amari ne babba, kuma al'amari ne idan mun yadda mun dage, to alhamdulillahi zai taimake mu har ɗiyan ɗiya. Saboda halin da muke ciki yau, ba wani al'amari wanda zai yi maganin wannan al'amari banda wannan. Saboda babu abin da ba a yi ba, amma waɗannan mutane maƙiya Allah ne, maƙiya manzo sallallahu alaihi wasallama. Ba abin da suka zo illa su wargaza addinin Allah. To muna roƙon Allah gar shi ba su iko. Amma kuma su sani cewa Allah cikin Suratul Rahman aya ta 25 yana cewa kullu man alaiha fan. Su sani komi na na ƙarare ne, komi na na, kuma komi kakai rayuwarka ce, wani sharri haka, wani al'amari haka na ƙwarai, to abun nan fa ƙarare ne. Saboda haka, sannan ina so in dawo baya wajen wa'azin da wasu suka yi, cewa haƙiƙa dukkanmu haka muke. Ni nan ubana Bahaushe ne, amma uwata Bahilatana ce. Saboda haka, kaga wannan wa'azi yau namu ne, kuma idan ba mu yi a hankali ba, to ƙarshe mu abin zai cuta. To saboda haka ina son mu yi godiya ga waɗannan kwamiti. Allah hokku mo albarka, Allah hokku mo aljanna. Saboda haka a cikin yaren da uwata ta koya min gwargwado, ceedi ɗon? Ceedi wala?
To yanzu dai ga Hausa Fulani. In an ce babu Hausa ne, to ga Hausa Fulani.
Wasu su waɗannan 'yan ta'addan, mu abin da muka ce musu gujjo ɓalere. Kun san abin da aka ce musu gujjo ɓalere? 'Yan ta'adda gungumammen ɓarayi. Amin. Saboda haka, muna son mu ƙara godiya kuma ƙwarai da gaske. Haƙiƙanin gaskiya, wannan al'amari da aka hito da shi, gar a ja da baya, gar a ji tsoro. An ce kunya maras kunya hasara. Saboda haka ina iya tunawa akwai wani ɗan uwana da ya shiga mota zuwa, zai je Zuru. Ya kai abin nan, ya wuce ɗaki takwas can zuwa Maga. Ya kai Maga sai aka tare shi, aka ce bahillace a kashe, a kashe. Aka yi gashi ƙiri-ƙiri a kashe. Ya nuna ID card ya ce wallahi ma'aikaci na. Aka yi, aka yi, Allah kawai cikin rahama ta yasa yana da kwana gaba. Shi ya yi giving up, lalle, lalle kashe shi za a yi. Saboda haka an kai ga mutanenmu in sun shiga wani wuri sun zan wani abu daban na a kashe su. To amma alhamdulillah, wannan abu da aka ɗauko yau shine kawai magani. Domin muna roƙon Allah shi muna maganinsu. Sannan kamar yadda mallam ya ce, 'yan bandit babu ruwansu da Bahaushe, babu ruwansu da Bahillace, babu ruwansu da Badakkare, babu ruwansu da Banuhe ko Bazabarme, kowa hake suna iya tahiya da kai, buƙatar su dai su amshi kuɗi gare ka. To, haƙiƙanin ina son in sanar da mutane a ba da haɗin kai da goyon baya ga wannan manufa ta wannan tahiya ta su Farfesa. Haƙiƙanin gaskiya, wannan ɗai ita ce mahita gare mu. Wa muna roƙon Allah ya saka muku da alheri, ya sa wannan al'amari da aka ɗauko ya zan sanadin tsira gare mu baki ɗaya, don albarkacin Ƙur'ani. Ina son in ƙara da maganganun.